Sai ya siyo kayayyakin Sham wanda babu a Madina. Sai gashi ya dawo da kayan da Madina take buƙata kuma take nema, kayan nan kuma mai yawa. Sai gashi an dawo da wannan kaya. To don haka Maisaratu ya shiga da gaggawa don ya ba wa Nana Khadijatu labari irin yadda aka dawo da irin wannan dukiya. Ita kuma Nana Khadija dama tana ta sauraro, tana ta jira, har ma an ce har turawa take ajiyo mata labari akwai motsin zuwan waɗansu ayarin 'yan kasuwa daga Sham. An ce, ah, me isa da duk ba kya irin wannan, sai in kin tura dukiya sai ran da suka dawo, amma yanzu sai ki ta ce a'a, Muhammad al-Aminu shine ke jira ya dawo. Eh, mu gaya aka yi kuma mu ji me ya faru. To shine da ya shiga da gaggawa Maisaratu ya gaya mata, ai shikenan nan da nan ta fito da gaggawa. Wa asar'atu sayyidatu Khadijatu, Nana Khadija shugaba mai girma ta fito da gaggawa lissasta qabilal Amina dan ta zo tattaru wannan amintacce sallallahu alaihi wasallama. Hashatan bashatan wa hanna'atu ala salamatul wasuli, ta fito tana mai sakin fuska da nuna farin ciki da annashawa bisa kuɓutar wannan saduwa da Allah ya kaddara ya je dawo lafiya. Tunda a lokacin da yawa akwai wanda ya tafi Sham bai dawo ba, ko mahaifinsa sallallahu alaihi wasallama ai Sham ya tafi kasuwanci, ai bai dawo ba, ko ba haka ba? Da ya dawo a hanya ƙara kwanansa ta zo. To da haka duk wanda ya je kasuwanci Sham lokacin ya dawo akwai murnar ya dawo lafiya, ga kuma me in an samo ciniki an ci riba, to shi ma kuma akwai murnar wannan ciniki din. To don haka na Khadija ta fito da murna, ta zo ta tare shi, ta yi farin ciki, ta ga yadda aka dawo lami lafiya. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya shiga gidan Nana Khadija kubra, aka dinga sauke kayan dukiya daga bayan labtu na raƙumi, duk aka sauke. Abu sai gigita Nana Khadija. Tana ganin haka sai ta ce tsaya, abin da da na ce zan biya ka yanzu na fasa. Da can ta ninka masa akan yadda take ba sauran mazaje. Ta ce to wannan abin da ta ce za ta bashi kuma ta ƙara ninka shi. Kaga Abu Ɗalib shi ai yanzu abin da yake fata ya samu. Manzon Allah ya samu mai kuɗi da suke a hannunsa, bai son ya riƙa ganinsa, sa'o'insa sun yi aure, shi kuma bai aure ba. Don haka ga dukiya ta samu. Yau ai da manufar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, da aikin hakimu a gurin. Shikenan sai ga shi nan wajalasal aminu, amintacce Annabi Muhammad ya zauna, ya kusa alaiha an ba'a rahalati, ya zauna yana ba ta labarin irin tafiyarsa. Kuma gashi aka yi lissafin riba da aka samu. Fa wajadatu, sai ta samu riba mudha'afan, abin ninninkawa fi hazal ami a wannan shekara. Don haka fa ajazalat lahul ajara, ita ma sai ta kaurara ta biya shi lada mai gwaɓi. Wa'adatu, ta bashi bi'ifa ma qalat, ninkin abin da ta faɗa za ta bashi. Fa kharaja Muhammad min indiha, Annabi Muhammad ya fito daga gurin ta, huwa radin, yana mai yadda da abin da ta bashi, mudma'innal bali, zuciyarsa tana mai nutsuwa, yana jin daɗi, yana murna ga kuɗi ya zo sosai. Ya je ya ajiye wannan kuɗi a gaban Aba Ɗalibin, baffa na ga abin da Allah ya bayar. Aba Ɗalibin ya tashi da farin ciki da murna, da farin ciki Aba Ɗalibin da murna, ga dukiya ta zo. Tun daga sannan Aba Ɗalibin ya fara tunanin wani gida zai nemo auren. Duk gidan da ya tuno, ya tuno gidan nasaba, gidan dangantaka, gidan girma. Idan ya yi lissafi, ya yi lissafi, da ya ga ɗan tarihi a baya akwai ɗan wani abin nan, sai ce a'a, bai dace da nan ba. To a ba ɗalibin ai Allah ne zai zaɓa min matar. Yauwa, zaɓar mata annabi ai sai Allah. Eh, Nana Aisha ai kaga Jibrila aka turo aka ce masa ya aure ta. Nana Aisha ai sai dai Abubakar Siddiq. To ga gani? Ita kuwa Nana Zainabu yar Jahashi, sai Allah ne ma ya saukar da aya, ya saukar da doka, ya ce ya ɗaura ma aure da Zainabu yar Jahashi. To ka gani ai wannan shine. To bayan manzon Allah ya fita ya tafi gurin Abi Talibin, wa aqbalat Khadijatu, Nana Khadija kuma sai ta fuskanta ala gulamiha, ga yaronta Maisaratu Maisara, tasma'u minhu, tana ji daga gare shi, tana saurara an ba'ar rihilati, labarin wannan tafiya da aka yi. Wa huwa yaqusu alaiha, shi kuma yana ba ta labari ma ra'ahu, abin da ya gani min muzayyizati li shakhsiyati sadiq al-amin, waɗansu abubuwa da suke bambanta Annabi sallallahu alaihi wasallama da sauran mutane.
Sai ga shi farkon abin da ya fara bata labari, wa kana awwal ma la hadahu Maisaratu, farkon abin da Maisaratu ya fara hararowa a labarin da ya bata labari shine sun tafi suna kan hanya, ana cikin tsananin zafin rana, rana ta yi zafi, tsakiyar rana, mutane ana jin zafi, an rasa ma inda za a saka kai. Ya ce wa shaddal harru, zafi ya tsanani, da zafin nan ya tsanani, suna tafiya, manzon Allah yana kan raƙumi. Maisaratu ya ce kawai sai na ga inda yake tafiya da raƙuminsa inuwa ne, inuwar tana bin sa yana tafiya, amma duk ga sauran mutane suna cikin rana. Ya ce ina ɗaga kai sai na gani ashe gama mata wani gajimare ne ta zulluhu, ta ne masa lema mina shamsu, tana kare shi daga rana. Wa huwa yasira ala ba'iri, shi kuma yana tafiya akan raƙuminsa. Yau kai bani Isra'ila ma suka yi tafiya da Annabi Musa, aka yi musu lema da gajimare, ballantana prime minister halittar Allah baki ɗaya. Ai ka gani shine ma za a yi masa lema ɗin ko? Sai ga gajimare yana tafiya ya nemi masa inuwa, ba za a bar shi ya sha wannan rana ba. Sannan wani abu na biyu kuma da Maisaratu ya ba na Khadija labari, ya ce kana sidqahu fil bai'i wa shira'i. Ya ba da labarin yadda gaskiyarsa ta kasance a lokacin da yake siyar da kayan siyarwarsa da kuma lokacin da ya je siya. Ka san su 'yan kasuwa sun daɗe da yawa, shaidan yana raɓa da su, yakan sa su tuntuɓan harshe su riƙa faɗa ba daidai ba. Ba wai yanzu ne 'yan kasuwa suka fara ba, dama can shaidan yana raɓa da 'yan kasuwa. To Maisaratu ya ba na Khadija labari, ya ce na yi mamaki, tun da yake siye yake siyarwa har muka ƙare muka tuwo, ban ji ya faɗi wani abu wanda ba haka yake ba irin na sauran 'yan kasuwa. Duk abin da zai faɗa gaskiya kawai zai faɗa maka. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan kuma abu na uku ya ce da na gani tare da shi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kana la ya halifu ala thamani sil'atin qad, ya ce tunda yake kasuwancin ban je rantsuwa kan wani kayan sayarwa ba. Yana a kawai in kana so, in tambayarsa kai nawa ne zai ce kaza ne, in kana so biya, in baka so shikenan a sauka lafiya. In kai ka zo ka ce ka siyar min kaza, in farashin ya mai ce ka kuɗi, amma ya tsaya yana rantsuwa irin na sauran 'yan kasuwa. Manzon Allah bai yi wannan ba. Kaga wannan ana nuna maka kai ɗan kasuwa yawan rantsuwa ɗin nan ba alheri ba ne ba. Ka yi ma ƙoƙari da Allah ka cire rantsuwa daga cikin kasuwancinka. Abinda malamai suka ce ita rantsuwa a abu biyu ake yin ta. Abu na farko, idan wa'azi kake, karatu kake, ka hango wani abu da Alkur'ani ne ya tabbatar da shi ko kuma sunnar Manzon Allah ingantacciya ta tabbatar, to babu laifi a nan ka rangada rantsuwa ba don komai ba, don ka ja hankali mai sauraro, kuma don rantsuwa a wa'azi sunnar Qur'ani ce. Yanzu nan Allah zai gaya maka magana sai ka ji ya kaga akwai sanda Allah zai zancen alkiyama sai da ya jera rantsuwa guda 9, sannan a ƙarshe kuma sai Allah ya rantsuwa din. To sai malamai suka ce a nan ba laifi kai rantsuwa domin me? Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan yi irin ta, yakan ce wallazi nafsi biyadi, ko kuma ya ce wallazi nafsi Muhammadin biyadi, sai ya faɗa abin saboda jan hankali. To kai ma ya halatta sai ka wannan rantsuwa. Ina ne guri na biyu da zaka rantsuwa? Malamai suka ce inda ka tabbatar abu gaskiya ne, daidai ne, kuma aka nemi kai rantsuwa, kai rantsuwa. Amma in ba haka ba, duk yadda ka san abu daidai ne, in aka tambaye ka ka faɗa, ko tambaye ka aka ce haba, ka ce gaskiya. Mun gane menene dalili? Malamai sun ce yawan rantsuwa ba akan abin da ya shafi wa'azi ba, akan abin da ya shafi zancen mu'amala ta duniya, reni yake kawo sunan Allah. Ka mai da shi kowane abu ka rantsi, kowane abu ka kwaɗa rantsuwa, to yana rage maka ganin girman sunan Ubangiji. Amma ya zama na baka rantsuwa sai dole kuma sai muhimmin abu, ka mutunta sunan Allah. To manzon Allah har ya ƙara kasuwancinsa, mai sare ce ya ce ban je rantsuwa ba. A ɗaga a ce an taya kaza, ce wallahi ni ma ban saye shi haka ba. Yawwa. Ba gane ko? Eh, ko ka je za ka siya abu. Nawa wannan? Ce 1000. A, sai mun 700 mana. A, na to ne maka rage naira 100 ka 900. Ni dai in baka sai mun 700 ba na tafi a zo. Kuma wallahi kaga ya fi haka na siye shi. Amma dai ka tun da kai ne maƙaryaci. Mun gane ba? To shine ka ji abin da ya faru. Sannan kuma Maisaratu dai ya gaya wa Nana Khadija, ya ce ban taɓa tafiya kasuwanci in ji ba na son na dawo ba sai wannan karan. Ban taɓa tafiya kasuwanci in ji ba na son na dawo ba sai wannan karan. Ka ji fa gida ya bari. Aka ce menene sa baka so ka dawo? Ce daɗin mu'amalar wanda nake tafiya da shi.
Sai nake ganin.